Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Giro, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Oho masa Saif ya faɗa cikin ɗaga kafaɗinsa, wanda da saninsa ya ƙi gaya mata gaskiyar dalilin da ya sa Jamil ya ɗauke ta, saboda ya san yana gaya mata yanzu ne za ta hau yabon halin Jamil. Shi kuma a ransa baya so, haushi yake ji idan tana yabon Jamil. Me za ki dafa? Ya tambayi Zara. Ta ce indomi. Bai ce mata komai ba sai hannunsa ya kai kan rigar jikinta. Ya buɗe mata botirin farko da na biyu. Ya ƙara gyara mata kwalar riga sannan ya ce ki dafa da ni zan ci. Gyaɗa masa kai kawai tai tana kallon sa ya juya ya fita daga kicin ɗin. Sannan a hankali ta sauke idanuwanta akan boturan da ya buɗe mata. Ta ɗaura hannunta a gurin ɗauke da ɗan murmushi a fuskarta. Kana ta wuce sto ta ɗauki abin da ya faɗi sannan ta hau zirga-zirgar dafa indomi. Ko da ta gama dafa indomin ta fito bata same shi a falo ba. Har ta yi tunanin ko ta je ta kira shi sai kuma ta fasa. Dan yanzu ko hanyar ƙofar ɗakinsa ba ta son zuwa. Saboda 'yan matan da ya ci gaba da kawowa, haushin abin take ji sosai. Nan kawai ta zaune a kan kafet ta ajiye filet ɗin indomin a gabanta ta lanƙwashe ƙafafu. Ta fara ci kenan ta gan shi ya fito, still yana nan daga shi sai singileti da dogon wandon da ke jikinsa. Kai tsaye ya nufi firij ya ɗauko fresh milk ya zo ya zauna suka hau cin indomin tare har suka kammala. Sannan ya tsiyaya fresh milk a kwaf ya bata. Bata karɓa ba sai girgiza kanta ta alamar bata sha. Bai ce mata komai ba shi kam ya sha. Dan ya san tun daga ranar bata sake shan fresh milk ba. Yana kallo ta tashi riƙe da plate ɗin da suka gama cin indomi ta tafi da shi kicin. Ta wanke duk wani abin da ta ɓata sannan ta fito. Still ya kuma binta da kallo har sai da ta haura sama zuwa ɗakin ta, sannan ya tashi riƙe da kwaf ɗin fresh milk a hannunsa ya tafi ɗakin shi. Washe gari ko da ya je ya tashe ta sallah asuba ya same ta kwance a tsakiyar tiles ɗin ɗakin. Sai juyi take tana kuka. Da saurinsa ya ƙarasa gurinta yana riƙe ta. Kawai ya ji ta sake mishi gaba ɗaya ta sume mishi a jiki. Nan ya ƙara ruɗewa yana kallon ta. Da sauri ya tashi ya je ɗakinsa ya ɗauko laptop ya hau duba me ya same ta har hakan ta faru. Bayan jiya da daddare guraren 12 ko da ya zo ɗakinta ya same ta lafiya lau sai bacci take. Wajen ƙarfe 12 ya maida yana dubawa. Har ƙarfe 2 duk lafiya lau take tana bacci, wajen 3 ne ciwon mara ya tashe ta. Har zuwa yanzu ƙarfe 5 ciwon bai sassauta mata ba. Shine yanzu ta some mishi. Rufe laptop ɗin ya dawo kanta riƙe da ruwan gora da ya ɗauko a firij ya shiga yayyafa mata. Yana kiran sunanta. Amma ina ba alamar za ta farka. Kuma gani yayi ai ga jini nan yana fitowa ta tsakankanin cinyoyinta. To me ya haka ya faɗa a cikin zuciyarsa ko ɓari tai? Duk ya bi ya ruɗe, shi kam ya san ba ta da ciki bare ya ce ko cikin ne ke zubewa. Asali ma duka duka yau satin ta ɗaya da gama period. Bare ya ce ɓari ne. Gaba ɗaya ma rasa me zai yi sai ciro wayar sai ya kira Umma ya gaya mata halin da ya samu Zara a ciki. Sannan bayan sun gama waya ya ci gaba da yayyafa mata ruwa yana jijjiga ta yana kiran sunanta. Still bata farka ba sai da Umma ta zo. Ya je ya buɗe mata ƙofa suna shigowa ɗakin suka samu Zara na motsi. Sai ya tafi da saurinsa ya kama ta haɗe da rungume ta a jikinsa yana faɗin, Zara menene yake faruwa da ke haka, gaya min kin ji dan Allah. Duk yana maganar ne a ruɗe kamar zai yi kuka. Zara kan ko magana ba ta iya yi sai hannunsa ta kai kan mararta ta riƙe sosai kamar mai shirin ciro ta gaba ɗaya. Wacce da ƙyar ta iya buɗe idanuwanta da ke rufe tana kallon Saif. Bakinta na rawa tana son yin magana amma ta kasa sai rufe idonta ta kuma yi. Umma ta kanta da sauri tana kiran sunanta. Nan mahaifiyar Saif ta saki wata irin dariya wacce ke zaune a gaban boka tana kallon abin da ke faruwa a jikin ƙwaryar da boka ke nuna mata. Ta ce good, boka tsafi ya dafa maka, aikinka na kyau. Ina fatan sai da cikin nata ya gama zubewa sannan ka aika ta lahira. Don ko a lahira ba zan taɓa yarda ɗana ya haɗa zuri'a da waɗannan matsiyatan ba.
Wata irin dariya bokan ya sannan ya ce, "Ai ban kashe ta ba tukun Hajiya. Zafin ciwo ne ya kuma sumar da ita, amma yanzu zan aika ta lahira, dan tuni cikin ya gama zubewa." Nan kawai ya wani irin ihun tsafi tare da saka hannayensa duka biyun a cikin ƙwaryar tsafin. Ya shaƙe wuyan Zara, wacce take ta hau shure-shure. Firgigit Abba ya farka daga mummunan mafarkin da yake, tashi zaune yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har sau uku. Sannan da sauri ya ɗauki wayarsa da ke ajiye kan bedside drawer ya kira Sef. Sef na cikin bacci ya soma jin wayarsa na ringing. Ya tashi cike da jin bacci ya kunna fitila da ke kan bedside drawer. Ya kalli agogon bangon ɗakin, ƙarfe 3 na dare. Ya ɗauki wayar a ransa yana mamakin lafiya Abba ya kira shi a irin wannan lokacin. Wanda yana ɗaga kiran ya haɗe da yin sallama. Abba ya amsa sallamar tare da faɗin, "Ina Zara take? Tana lafiya, ba abin da ya same ta?" Saif ya ce, "I Abba, tana lafiya, me yake faruwa?" Abba ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Ba komai, ka bani ita mu yi magana." Saif da duk ya shiga tunanin wai me yake faruwa. Ya ce, "To bari Abba na." Ya ce, "To Abba, bari na tashe ta. Yauwa, ina jiran ka." Abba ya faɗa kafin Saif ya tsinke kiran ya tafi ɗakin Zara ya kunna hasken. Ya ganta kwance kan gado sai sharar baccinta take yi. Ya je ya zauna gab da ita yana kallon ta, sai ji yake kamar kar ya tashe ta saboda ganin baccin ya yi mata daɗi sosai. Hakan da ya shiga bubbuga filanta a hankali. Can Zara ta buɗe idanuwanta cike da bacci tana kallon shi, fuskar ta a yamutse. Saif da ke kallon ta ya ce, "Ki tashi, Abba ne yake son magana da ke a waya." "Babba," ta faɗa tare da miƙewa zaune tana kallon shi. Kafin ta kalli agogon ɗakin sannan ta maida dubanta gare shi. Ta ce, "3 na dare fa yanzu, me yake faruwa?" Saif da ya shiga kiran namba Abba ya kalle ta ya ce, "Ni ma ban sani ba. Na tambaye shi ya ce min ba komai. But karɓi waya ki ji, maybe ke zai gaya miki." Nan Zara ta karɓi waya, gabanta sai faɗuwa yake. Kadda wani ne ba shi da lafiya ko ya rasu. A natse ta sallama cikin girmamawa kamar tana gaban Abban. Bayan Abba ya amsa sallamar ya ce, "Kina lafiya Zara? Kin tabbata ba abin da yake damun ki?" Ta ce, "Babba, ina lafiya." Ya ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara tsare lafiyar ku ke da abin da kike tare da shi. Idan za ki kuma yin bacci ki riƙa yin addu'a, kin ji?" Ta ce, "To Babba, na gode." Daga haka ta ba Saif wayar kamar yadda Abban ya buƙata. "Ka kula da Zara, kar ka bar ta ita kaɗai. Ka san ba ita kaɗai ba ce, tana buƙatar kulawa." Abin da Abba ya gaya Saif kenan a lokacin da Saif ya karɓi waya. Saif da ke sauraron sa ya ce, "To Abba, insha Allah." Nan suka tsinke wayar yana mai kallon Zara da ita ma sai kallon shi take. Ya ce, "Me Abba ya gaya miki?" Ta ce, "Ya tambaye ni ina lafiya, na ce mishi i. Ya ce to idan zan kwanta na yi addu'a. Shi ne kawai abin da ya gaya miki?" Girgiza masa kai ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da 'yan yatsunta. Sannan ta ce, "Ya min addu'a akan Allah ya ƙara tsare lafiyata ni da abin da wai nake tare da shi." Saif da ke kallon ta ya numfasa ya ce, "Shikenan, ki kwanta ki yi bacci. Ina ga Abba mafarki yayi shi yasa duk hankalin shi ya tashi. Ni ma abin da nake tunani kenan, amma me yasa yake tunanin ciki ne da ni?" Ta faɗa tana mai kallon sa kamar mai tuhumar shi. Ɗauke da ɗan guntun murmushi Saif ya ce, "Tun wannan murar da kika yi ne fa har kika kwana a gida ya ɗauka ko ciki ne da ke. Ashe har yanzu bai ajiye wannan tunanin ba." Cikin rashin jin daɗi ta ce, "Ayya, gaskiya tun wuri ka san yadda za ka yi ka gaya masa gaskiyar cewa wannan muran duk muguntarka ce. Ba wani abun da nake da shi ni kam. Allah ya sauwaƙe ma in yi ciki da kai." Ta ƙara ce maganar fuskar ta a ɗaure sannan ta kwanta. Sai ganin Saif ta shi ma ya kwanta gab da ita haɗe da rungume ta a jikinsa. Da saurinta ta tayi zaune tana faɗin, "Wai malam, ni kam lafiyarka? Kabba kamar ta ba gwanarka ba ce kake a gabanta, ni ɗin ce dai 'yar ƙauye da ka tsana." Sosai Saif ya yi murmushi cike da so yana kallon ta ya ce, "Baki ji abin da Abba ya gaya min ba ne? Ce min yayi na kula da ke, kar na barki saboda ba ke kaɗai ba ce. Kina da buƙatar kulawa ke da bebi na." Nan ya shafo cikinta, ta ture hannunsa cikin dalla mai harara ta ce, "Haƙƙin Babba sai ya kama ka wallahi. Idan baka gaya mai gaskiya ba, ni dai babu ruwana." Nan kawai ta kwanta haɗe da juya mai baya. Saif da still murmushi ne akan fuskar shi ya kwanta gab da ita ya rungumo ta.
Yana faɗin, "Zan gaya mai, amma sai idan tare da ke za mu je mu wargaza masa farin cikinsa, tunda kin fi son haka." Da sauri ta jiyo ta ce, "Babba bai haifan ba, amma na tabbatar na fi ka son farin cikinsa." Ta doka mai filo, sannan ta sauka daga kan gadon ta je kan sofa ta kwanta. Sai bai ce mata komai ba, sai murmushi kawai da yake yi, sannan ya rungume filon da ta doke shi da shi. Ya hau baccinsa. Ko da asuba ta yi, Zara sai ganin kanta ta a kan gadon runguma a jikin Saif. A maimakon ta ji haushi, sai murmushi ta tana kallon shi, har ma ta samu kanta da ɗora hannunta a sajen fuskar shi tana shafawa a hankali. Kawai sai gani ta ya buɗe idonsa, ta janye hannunta da sauri ta tashi za ta sauka daga kan gadon. Sai ji ta ya fusgo ta, ta faɗa gaba ɗaya a kan gadon. Tana kallon sa ya kama hannunta ya ɗora kan sajen fuskar shi ya ce, "Ni mijinki ne. Ki duk abin da kike so, kamar yadda ni ma zan iya yin komai a jikinki." Da sauri ta ture hannunsa da ya kai kan jikinta. Ta ƙwace daga riƙon da ya mata, ta sauka kan gadon ta wuce zuwa banɗaki. Sai bai bi ta da kallo, sannan ya sauke numfashi a hankali ya tashi ya fita daga ɗakin. Ya je ɗakinsa ya alwala ya wuce zuwa masallaci. Tuni Zara ta jima da idar da sallar, ta tashi tana linke darduma. Sai bai shigo ɗakin, ya je a nutse ya karɓi dardumar da ke hannunta. Ya sa a wardrobe, sannan ya kama hannunta ya ce, "Mu je. Abba ne ya zo yana son ganin mu." Kallonsa ta haka, shi ma ya kalle ta, ba su ce komai ba dai har suka sauko daga saman benen suka samu Abba zaune kan kujera. Zara da san ta manta sai riƙe yake da hannunta, sai da ta ga Abba na kallon hannayen nasu ɗauke da murmushi. Sannan hankalinta ya bata, ta yi saurin zare hannunta daga na Saif. Sannan ta durƙusa har ƙasa cike da ladabi tana gaida Abban. Wanda ɗauke da murmushin farin ciki ya amsa gaisuwarta tare da kama hannunta. Ya zaunar da ita a kusa da shi. Sannan ya dafa kanta yana faɗin, "Allah ya miki albarka Zara. Ya kuma kare ki daga dukkanin sharrin maƙiya. Hakika na ji daɗin yadda na zo na same ki lafiya. Ba kamar yadda mafarki na ya nuna mun ba. Sosai na tsorata, shi yasa ne gaggawar rubuta miki wannan addu'ar." Ya zaro wata farar takarda a cikin aljihun jallabiyarsa ya bata. Ya ce, "Ki riƙa yin ta duk dare idan za ki kwanta bacci da kuma bayan sallar asuba. Idan kin sallame sallah, bayan kin gama addu'o'inki sai ki yi ta daga ƙarshe. Kariya ce daga dukkanin sharrin mutum da aljan. Na yi wani mafarki ne da ya bani tsoro, amma insha Allah hakan ba zai faru ba. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Sam kada ki sa damuwa a ranki. Ban faɗa miki ba sai dan ina so ki dage sosai, kada ki yi wasa da addu'a." A nutse Zara ta gyaɗa masa kai haɗe da mishi godiya. Ya ce, "Ba komai, je ki abinki." Bayan ta wuce ne Abba ya sauke numfashi yana kallon Saif da ke gurfana a gaban shi. Ya zaro wata takardar ya bashi ya ce, "Wannan ma wata addu'a ce a rubuce. Ta farko ita ce za ka karanta Zara bayan ta yi bacci. Ta biyun kuma hannunka na dama za ka dafa cikinta, shine sai ka karanta addu'a sau uku. Yayin da sautin addu'ar ke sauka a hankali kan cikinta. Sannan ka tofa kana mai shafe cikin nata gaba ɗaya. Ina fatan ka fahimce ni." "I Abba," Saif ya faɗa wanda ya shiru yana kallon addu'o'in da ke rubuce a kan takardar da ya karɓa daga hannun Abba. Na Abba ya miƙe yana, "Ni zan tafi, an jima da ƙarfe 10 ka same ni a gida, ina son mu yi magana da kai." Saif ya ce, "Okay." Saif ya ce, "To," sannan ya tashi ya raka Abba sai da Abba ya shiga mota ya wuce. Sannan ya dawo ya tafi ɗakin Zara. Ya same ta zaune kan gado da hijab ɗin sallah a jikinta har ƙasa, tana duba takardar da Abba ya bata. Bai ƙarasa gurinta ba, sai tsayawa yayi kawai yana kallon ta. Haka ita ma ta ɗago tana kallon shi, ba wanda ya ce da wani komai. Sai juyaye ya fita daga ɗakin. Yau bai bar direba ya kai ta school ba, shi da kanshi ya kai. Ya dawo zuwa ƙarfe 10 ya tafi gida kamar yadda Abba ya buƙata. Bayan sun zauna, Abba ya ce da Saifuddin, "Tafiya zan yi zuwa Abuja, da akwai taron da za mu yi a can na manyan likitoci. Ga wannan," ya miƙa masa wasu takardu. Sannan ya ce, "Takardun kadarorinka ne da na mallaka ma." Ya miƙa masa wasu ya ce, "Wannan kuma takardun asibiti ne da na mallakawa abin da Zara za ta haifa. Ina fatan Allah ya kawo shi duniya lafiya ya kuma kasance rayayye mai albarka." Sai da duk jikinsa ya sanyi ya karɓi takardun haɗe da yi mishi godiya.
Abba ya ce ba komai, kana iya tashi ka tafi. Nan Sab ya tashi jiki ba ƙwari, yana ji kamar ya koma ya gaya Abba cewa Zara ba ta da komai. Amma kuma ya Abba zai ji? Saboda yanda Abba ya ƙwalla Faransa akan cikin nan sosai. Nan ya juya ya kalli Abba bai ce masa komai ba dai kuma juya ya haura sama zuwa ɗakin Umma. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.